Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, kuma makoma ɗaya ita ce manufarsa. Za ku ji cewar yayin da aka ja kunnen matasa kan illar zaɓe saboda kuɗi, ɗaya daga cikin shugabanni a Najeriya ya yi kira da a soke zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Rivers. Haka kuma za ku ji cewar rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bayyana cewa ta kama mutane sama da 100 da ake zargi da aikata miyagun laifuka. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, za ku ji cewar ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya da ta ɗauki matakan gaggawa domin kare fararen hula a yankunan yammacin Sudan da kuma bakar yunwa da suke fama da ita. Kanin labaran kenan, yanzu kuma bar mu ji ga cikakkunsu tare da ni Ali Musa Aliyu. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da aniyarsa ta ci gaba da zama shugaban kowa da kowa a Najeriya ba tare da fifita wani yanki ko wani ɓangare na ƙasar ba. Shugaban ya bayyana hakan ne dai yayin da zarge-zarge kan fifita jihar Legas mahaifarsa ke ƙara yawaita a Najeriya. A wani rubutu da Bayo Onanuga ya wallafa a shafinsa na X a ranar Litinin ɗin nan, ya bayyana cewa dai rantsuwar da ya yi a matsayin shugaban ƙasa ita ce ginshiƙin duk wani aiki da gwamnati ke aiwatarwa a yanzu. Shugaba Tinubu ya jaddada cewa dai duk wani babban aiki da ake aiwatar da shi a sassan Najeriya ba na yanki kaɗai ba ne, illa na ƙasa baki ɗaya, inda ya lissafa ayyuka kamar su hanyar Legas da zuwa Kalaba a kudu da kuma Badagiri zuwa Sokoto ta arewa, da Fatakwal zuwa Maiduguri, da hanyar Abuja zuwa Kaduna, da kuma wadda ta taso daga Kano zuwa wato wani yanki, wanda ya bayyana cewa dai waɗannan suna daga cikin abin da yake aiwatarwa. Shugaba Tinubu ya ƙara da cewa dai gwamnatin shi ta himmatu wajen zuba jari a fannin wutar lantarki da kiwon lafiya a dukkanin jihohin faɗin ƙasar. Ya kuma kawo misali da farfaɗo da tashar samar da wutar lantarki mai ƙarfin megawatt akalla 255 a Kaduna, da gyaran cibiyoyin lafiya, da kuma aikin layin dogo na zamani a jihar Lagos da Ogun da Kano da jihar Kaduna. Al'ummar Najeriya sun ja hankalin matasa da su guji zaɓe domin kuɗi domin gujewa sake fadawa cikin halin matsin rayuwa da matsalar tsaro da ke addabar ƙasar, musamman a jihohin Arewa. Al'ummar sun bayyana hakan ne dai a yayin taron, wato yayin da zaɓen shekarar 2027 ke ci gaba da karatuwa, inda suka bayyana cewa dai halin da ake ciki a yau a Najeriya ba za ya rasa nasaba da wato taliya da kuɗi da mutane suka karɓa a lokacin zaɓen da ya gabata ba. Fatima Nura Almuna da cigaban wannan rahoton.
Ƙungiyoyin fararen hula da masu rajin kishin al'umma da kafafen yaɗa labarai a Najeriya na ƙoƙarin wayar da kan al'umma gabanin lokacin zaɓe akan illar da ke tattare da zaɓen kuɗi, inda galibin mutane ke burus akan wannan kiranye-kiranyen. Sai dai a yanayin wahalhalu na ƙuncin rayuwa da talauci da tsaro a yanzu, ya fara tilastawa mutane sauya tunaninsu akan zaɓen kuɗi a shekarar 2027.
Magana ta zaɓen 2027 da yake karatowa, gaskiya musamman mu arewacin Najeriya muna da ƙalubale. Kowa ya ga yanayin yadda muka tsinci kanmu a hawa farashi, rashin tsaro, rashin ilimi, rashin lafiya, musamman jihohi wanda suka fi kowane jihohi ba da gudunmawa ta ɓangaren noma, kiwo da makamantansu. Musamman ka ɗauki jihar Maiduguri, an ƙirƙiro wani abu da ake cewa wai shi Boko Haram. Kaga a Maiduguri akwai kifi, akwai wake, akwai gyada. Ko iya Maiduguri wayannan abubuwan za ta riƙe wasu sassa na ƙasar Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Ka ɗauki jihar Katsina, jiha ce mai ma'adanai da dama, an ƙirƙiro mana wasu wai bandit irin yan kidnapping, ga su Lakurawa da wane ne. Mu ɗauki jihar Zamfara, akwai kuza da gashi na abubuwa. To wannan in dai ba za mu zaɓi cancanta mu ba ɗaukar siyasa ta kuɗi ba, yanzu ma muka fara.
Dan a yanzu a kai magidanci da 'ya'yanka guda shida, wallahi 10,000 ba ta yi ma a gida ba, saboda an shiga wani irin hardship wanda yanayin da aka shiga sai dai mu ce inna, saboda yasa dole ka riƙa ganin abubuwa. Shi mutum mai mulki ya je ya wawaka ya dan san muku kaɗan. Mutanenmu mun zama kaji. Me ya kawo haka? Ba mu da haɗin kai. Rashin haɗin kai da ƙabilanci shine yake dai haifar mana wannan abubuwa. Ƙarara an san ga abu mai quality, sai a ƙi wancan mai zo ba da kuɗi, kuma a zaɓi bara gurbi. To dole mu faɗa cikin wannan yanayi. Matuƙar yanzu ba za mu kauda, ba za mu aje siyasar ƙabilanci da siyasar ubangida ba, ko a ce wani ƙabila kaza ne ko kaza kaza kaza, mu zo mu ki Allah mu ki annabi, mun san wannan mutumin bai da quality, a zo a baka taliya ko Indomie Ka je kai zaɓe. To yau ga abin da ya haifar mana. To ina kira ga mutanen Arewa, 'yan uwanmu musulmi, mu dubi Allah. Duk wanda ka zaɓa, ranar gobe kiyama sai ka tashi kai wa Allah bayani dalilin da yasa ka zaɓe shi.
A nasa ɓangaren, tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamiɗo ya bayyana makomar al'umma muddin za su ci gaba da zaɓen kuɗi.
Kasuwanci, zaɓe ya koma kasuwanci, kamar trade fair ne. Na magana shine, in kana ganin kai mai wayo ne, to wayan wawa ne, wayan soko, wayan mara basira, mara hankali, wanda yake wayan cewa na yadda na miƙa rayuwa ta gaba akan biya buƙata wani. Don ba za a ka ce don kana da wayo a ba kuɗi, ka gani ko? Sannan ka ce ai maka shugabanci mai kyau, ba zai ba.
Abin jira dai a gani shi ne shin mutane za su dawo daga rakiyar zaɓen rashin cancanta saboda taliya da kuɗi a zaɓen 2027, duba da yadda al'umma suke ji a jikinsu? Fatima Nura Almu a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Canan kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya a zaɓen shekarar 2023, Atiku Abubakar, ya yi kira da a soke sakamakon zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Rivers, inda ya bayyana zaɓen a matsayin abin kunya da cin fuskar tsarin dimokuraɗiyya. Wannan na kunshe ne dai a cikin wata sanarwa da Atiku ya fitar a shafinsa na X a ranar Lahadi. Atiku ya ce yadda aka gudanar da zaɓen ya nuna cewa jam'iyyar APC tana shirin keta doka da kuma samun nasara a siyasar ta. A don haka tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ce yana jawo hankalin 'yan Najeriya da dukkanin ƙungiyoyi na faɗin duniya da kuma abokanan hulɗa kan yadda gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ke ƙoƙarin ɗora Najeriya kan turba mai haɗarin gaske. Atiku ya buƙaci dukkanin jam'iyyun adawa na jihar Rivers da su ƙi amincewa da sakamakon zaɓen da aka gudanar saboda rashin sahihancin zaɓen. Haka kuma hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Rivers ta ce sakamakon zaɓen ƙananan hukumomi na jihar wanda aka gudanar a ranar Asabar ɗin da ta gabata ya nuna cewa dai jam'iyyar APC ta lashe ƙananan hukumomi akalla guda 20 daga cikin guda 23, yayin da jam'iyyar PDP ta samu nasara da wato jam'iyyu guda uku. A yayin da Najeriya ke ci gaba da fuskantar ƙalubale da dama a fannonin siyasa da ilimi da tsaro da tattalin arziki da kuma tarbiyya, wani bincike da gidan rediyo da talabijin na Muhasa ya gudanar ya gano cewa dai ɗaya daga cikin ginshiƙin kawo mafita shine samun haɗin kan malamai, masana ilimi da kuma malaman addini. Binciken ya nuna cewa dai haɗin kan nasu na iya zama haske wajen ceto al'umma daga halin da ake ciki. Abokiyar aikinmu Humaira Tijjani Abdulkadir ta haɗa mana rahoto a kan wannan matsala.
Binciken ya nuna cewa samun haɗin kan malamai wajen fuskantar ƙalubalen da Najeriya ke fuskanta zai iya kawo maslaha na abubuwa da yawa, musamman ma wajen fuskantar gwamnati tare da sanya mata matsin lamba don ganin an sami kyautatawar al'amura. Haka zalika malaman addini idan har suka haɗa kai za su iya kawar da rigingimun ƙabilanci da addini ta hanyar wa'azi mai ma'ana. Mun ji ta bakin wasu jama'a daban-daban kan wannan batu.
Mafi akasarin 'yan siyasar mu suna amfani da malamanmu domin kassara arewacin Najeriya, domin akwai yawan mutane, tarin al'umma da suke bin wani malamin. Idan malamin ya ce wannan shine daidai, ko da ba daidai ba ne ba, mutanen za su yarda da shi ko da ba daidai ba ne. To ta yaya arewacin Najeriya za mu samu ci gaba? Yanzu wannan yana ɓangaren Izala, wannan yana ɓangaren Tijjaniya, wannan yana ɓangaren mazhaba daban-daban. Idan ka ce duk gaba ɗaya su fito su zo su misali a haɗa kai domin a kawo arewacin Najeriya ci gaba, wannan zai ce wannan ɗan Izala ne, ko ɗan Izala ya ce wannan ɗan ɗariƙa ne. Babu mutum guda ɗaya daga cikinsu wanda zai kawo maka ci gaba arewacin Najeriya, saboda duk gaba ɗaya kayuwansu ya rabu, saboda wannan yana ganin wannan ba a daidai yake ba, wannan yana ganin wannan ba a daidai yake ba. Shine matsalan su.
Gaskiya da za su yi hakan, da za a fuskanci wasu sauƙi different daban-daban wanda ba a taɓa tsammani ba. Sabida me? Sabida su, kamar yadda nake gaya maka da farko, su malamai yanzu idan suka fito suka yi magana suka ce a zaɓi wannan cancanta ne, to za a duba wannan matsayin nasu da wannan mulkin da Allah ya ba su na malinta a yi amfani da shi. Ka fahimta? Da za su zo su dunkule ɗin a gudu tare a tsira tare, kowa ya riƙe aƙidarsa da yake kai, to da za a fuskanci gaskiya zaman lafiya ya karu da kuma sauƙi na rayuwa, da kuma za a ga mutane sun koma cikin addinin Musulunci, kuma za a ga ma kayuwan an zo an haɗe su guri ɗaya.
A ƙarshe mutanen sun ce idan har malamai suka tashi tsaye suka haɗa kai, za su kasance murya ɗaya wajen jan hankalin gwamnati da kuma al'umma, wanda hakan zai iya taimakawa wajen kawo canji mai ɗorewa da samar da ƙasa mai ci gaba. Su ma malaman mun ji ta bakin su kan wannan batu.
Wannan batu wato na haɗin kai tsakanin malamai, musamman a wannan lokaci da muke ciki a wannan ƙasa tamu, a lokacin da manya-manyan al'amura suka taɓarɓare, sha'anin tsaro da sha'anin tarbiyya da sha'anin tattalin wato misalin arziki. Haƙiƙa malamai suna da abin da za su kawo na rawar gani a cikin ƙoƙarin warware wannan matsala. To amma hakan ba za ta faru ba idan har ba a samu haɗin kai da daidaito da kuma jajircewa da hadafi ya zama guda a tsakaninsu ba, har sai an samu wannan al'amari. Dama tun asali addininmu, addinin Islama, ya umarce mu da haɗa kai, kuma ya hore mu ga barin cewa mu nisanci duk abin da zai kawo rarrabuwan kai a tsakaninmu. Malamai su ne mafi alkhairin abin buga misali a cikin wannan al'amari, saboda su suke karanta ayoyin Ubangiji, su suke karanta hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su suke fassarawa, su suke bayyanawa. Saboda haka dole sai sun zama abin buga misali nagari a tsakankanin al'umma. Saboda haka haɗin kansu yana da matuƙar muhimmanci saboda aiwatar da abin da Ubangiji ya ambata, domin su ne magada annabawa. Sannan al'amari na biyu, dole bayan an samu haɗin kai a tsakankanin malamai, muhimmancin haka shine zai sa su tsaya sahu guda a wajen fuskantar barazanar da take razana al'umma na daga fasadi da zalunci da rashin sanin ya kamata da rashin kula da amana da wasarere da haƙuƙuwa na al'umma a tsakankanin wato misalin al'umma.
Wasu daga cikin malaman kenan da muka ji ta bakin su kan wannan batu. Humaira Tijjani Abdulkadir a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bayyana cewa ta kama mutane 107 da ake zargi da aikata laifuka mabambanta, tare da kwato muggan makamai da miyagun ƙwayoyi. Kwamishinan 'yan sanda na jihar CP Ibrahim Adamu Bakori ne ya bayyana haka a lokacin da yake yi wa manema labarai ƙarin haske kan nasarorin da suka samu a watan Agustan da ya gabata. Abokin aikinmu Mujahid Wada na da cigaban wannan rahoton.
Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, kamar da kuke gani, irin wasu daga cikin kayayyakin da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama kenan, da suka haɗar da muggan makamai irin su wuƙaƙe da adduna da takobba da dai sauransu, har ma da bindigu. Rundunar ta ce ta kama waɗannan ne bayan ta ƙaddamar da Operation Kukan Kura a watan Yunin da ya gabata. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori ya ce Operation Kukan Kura da suka kaddamar a watan Yunin da ya gabata ya taka rawar gani wajen magance laifuka, musamman ma faɗan daba a jihar, kuma sun samu nasarar kama 'yan fashi da barayin motoci da babura da 'yan daba da kuma masu garkuwa da mutane, sai kuma masu dallancin ƙwayoyi tare da ƙwace muggan makamai.
A cikin watan Ogas na 2025, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta samu manyan nasarori na kama masu laifuka mutane 107, wanda suka hada da 'yan fashi da makami, masu safarar miyagun ƙwayoyi, barayin motoci da babura, 'yan daba da sauran laifuka. Nasarorin da aka samu su ne kamar haka: 'Yan fashi da makami guda takwas, masu garkuwa da mutane takwas, masu fataucin mutane guda uku, masu fataucin miyagun ƙwayoyi guda 14, barayin motoci mutum biyu, barayin babura mutum shida, sauran barayi mutum guda biyar, 'yan daba 61. Wanda aka kuɓutar mutum ɗaya daga masu safarar mutane. Kayayyakin da aka samu sun hada da kamar haka: bindiga kirar AK-47 guda ɗaya, bindiga kira Gida guda biyu, harsashe guda 11, motoci guda takwas, babura guda takwas, shanu guda takwas, adduna guda 102, wuƙaƙe 74, sunkin taba wiwi guda 111, ɗaurin wiwi guda 458, robobin shalasha 211, kwalaben sukurdaye guda 257, ƙwayar Exol fakiti 5 da kuma tsaba guda 21, ƙwayar diazepam fakiti 20 da kuma tsaba guda 13, sunkin shaddar Kampala guda 44, wayoyin hannu guda 59, POS guda uku, katin cire kuɗi na OPay guda 17 da dai sauransu. Ina godiya ga al'ummar jihar Kano domin taimako da haɗin kai da suka bamu.
A ƙarshe CP Bakori ya ce sun ƙwato muggan makamai guda 473, har ma yi godiya ga al'umma bisa haɗin kan da suke basu a koda yaushe. Mujahid Wada, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Har dai daga ɓangaren tsaron, dakarun rundunar haɗin gwiwa a arewa maso gabas ta Operation Haɗin Kai sun kashe akalla mutane 12 'yan Boko Haram da ISWAP ne a samaman da suka kai a wurare daban-daban na ƙaramar hukumar Mafa a jihar Borno. Sojojin sun samu nasarar ne dai bayan samun bayanan sirri da na na'urorin leƙen asiri a rundunar sojin sama, wadda ta kai kai tsaye domin aiwatar da lugudan wuta kan 'yan ta'adda. Wannan haɗin gwiwar da ya kwato ko kuma ya kai ga gano sansanin 'yan soji 'yan wato 'yan ta'adda a yankuna da dama na faɗin jihar. Dakarun sun kuma kwato bindigogi ƙirar AK-47 guda takwas da jigilar harsashe guda takwas, tare da tarin miyagun ƙwayoyi da kayan jinya da 'yan ta'addan ke amfani da su a lokacin da ba su da lafiya. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa dai tun bayan fara rikicin Boko Haram a shekarar 2009 an kashe dubban mutane, yayin da fiye da mutane miliyan 2 aka raba su da muhallinsu a jihohin Borno da Yobe da Adamawa. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallon labaranmu da sauran shirye-shiryenmu ta adireshinmu na intanet a www.muhasatbr.ng. Haka kuma za ku iya kallon mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Instagram da X @MuhasaTBR. Haka kuma za ku iya sauke manhajar mu ta Muhasa daga Play Store domin kallon mu a dukkanin inda kuke a faɗin duniya cikin sa'o'i 24. A dakace mu. Cimadalla daga ƙasar Ghana kuwa, sama da mutane 22 ne suka rasa rayukansu bayan rubtawa a cikin haramtattun ramukan haƙar ma'adanai da aka yi watsi da su a yankin tsakiyar ƙasar cikin watanni 7 da suka gabata. Daraktan hukumar kawar da afkuwar bala'o'i na ƙasar, Kwesi Dawud, ne ya bayyana haka, inda ya ce dai waɗannan ramuka sun halaka masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba, waɗanda ake kira 'yan galamsi. Haka zalika kuma ya bayyana hakan ne dai yayin wani taron manema labarai bayan taron majalisar tsaron yankin, inda aka kaddamar da kwamiti na musamman domin kwato wuraren haƙar ma'adanai haramtattu a dukkanin ƙananan hukumomi inda ake haƙar ma'adanan ba bisa ƙa'ida ba. Dawud ya yi kira ga masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba da su daina ayyukansu na cutarwa, su kuma shiga cikin wannan ƙwarya-ƙwaryen yunƙuri na dawo da martabar gonaki da samar da abinci a ƙasar. A nan ma dai ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya da ta ɗauki matakan gaggawa domin kare farar hula a yankunan yammacin Sudan daga hare-hare da kuma matsananciyar yunwa wadda suke fama da ita. Human Rights Watch ta buƙaci ko kuma ta roƙi Majalisar Ɗinkin Duniya da ta matsa lamba ko kuma ta matsawa rundunar dakarun RSF da ke tawaye ga gwamnatin sojojin ƙasar domin dakatar da hare-hare kan fararen hula wanda ke ci gaba da halaka rayukan mutane, ciki kuwa har da sansanin 'yan gudun hijira waɗanda ake ganin yanzu suna cikin wani hali.
Haka kuma ƙungiyar ta buƙaci ɓangarorin da ke rikici da juna da su daina toshe hanyoyin agaji da kuma na jin kai waɗanda ake kaiwa ga waɗanda wannan harin ya lufta da su. Tun a watan Afrilu daidai na shekarar 2024 dakarun na RSF suka kewaye garin El Fasher, lamarin da ya hana kai agaji da sauran kayan buƙatu na yau da kullum, inda al'ummar ƙasar da yake ci gaba da zama a cikin wani mawuyacin hali na yunwa da rashin abinci. Anan ma dai an rantsar da kwamandan dakarun RSF Muhammad Hamdan Dagalo a matsayin shugaban gwamnatin adawa na ƙasar Sudan. A cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Lahadi, gamayyar wato ƙawancen da dakarun RSF ke jagoranta ta ce an rantsar da Dagalo ne dai a Niyala, babban birnin jihar Darfur ta Kudu da ke yammacin ƙasar. Ta ce an kuma rantsar da Abdulaziz Adam Alhilu a matsayin mataimakin Dagalo, tare da mambobin majalisar shugaban ƙasa mai wakilai akalla guda 13. A ranar 26 ga watan Yuli ne dai gamayyar ƙungiyoyin suka sanar da kafa gwamnatin haɗin gwiwa ƙarƙashin jagorancin Dagalo. An dai sanya hannu kan yarjejeniyar siyasar ne a ƙasar Kenya, wadda har yanzu ake ganin tasirinta. Tarayyar Turai ta bayyana damuwa kan matakin Amurka na hana wasu jami'an Falasɗinawa shiga ƙasar saboda halartar taron duniya da za a yi a birnin New York nan gaba. Babbar jam'iyyar ko kuma jami'ar diplomasiya ta ƙungiyar Tarayyar Turai Kaja Kallas ta ce ƙungiyar Tarayyar Turai ta buƙaci Amurka da ta sake duba shawarar da ta yanke na hana ba da takardun izinin shiga ƙasar ga jami'an Falasɗinawa da ke shirin halartar babban taron Majalisar Ɗinkin Duniya wanda za a gudanar a watan gobe. Wannan mataki dai da Amurka ta ɗauka ya zo ne dai a daidai lokacin da Faransa ke jagorantar yunkurin da amincewa da ƙasar Falasɗinu yayin taron da za a gudanar a ƙasar ta New York. Ministoci da dama dai a taron birnin wanda zai gudana na ko kuma na ƙasar Denmark sun jaddada kiran da Faransa take na buƙatar Amurka da ta ba da damar shigar da ƙasar Falasɗinu cikin wato jerin ƙasashen duniya. China kuma ƙasar China ta karɓi bakuncin wasu shugabannin ƙasashen nahiyar Turai da na Asiya, inda take muradin ƙarfafa hulɗar diflomasiya da kuma cinikayya. Taron na koli dai zai kuma duba rikicin Rasha da Ukraine wanda ke ci gaba da ɗaukan hankalin duniya. Shugaban ƙasar Xi Jinping na ƙasar China ya karɓi bakuncin shugabannin Rasha da India da wasu ƙasashe 'yan kusan guda 20 na yankin wato Turai da Asiya a birnin Tian, a wani taron koli da aka fara tun a ranar Lahadin da ta gabata domin ƙarfafa matsayin harkokin diplomasiya na ƙasa da ƙasa. Haka kuma shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya isa ƙasar ne dai a ranar Lahadi tare da manyan jami'an gwamnati da wakilan fannin kasuwanci. To yanzu kuma daga ɓangaren wasanni bari mu je ga Mubarak Ibrahim Mandawari domin jin yadda take kasancewa a wannan ɓangare.
Biyo bayan fafata wasanni mako na biyu da aka yi a jiya a gasar NPFL ta Najeriya, shugaban shirya gasar Elegbeleye ya nuna jin daɗinsa kan yadda ake ci gaba da samun masu ɗaukan nauyin gasar. A karon farko cikin shekaru 4, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Katsina United ta samu nasara a waje. Wannan na zuwa ne bayan da ƙungiyar ta samu nasara a kan Plateau United a jiya da ci 2-1. Daga nahiyar Turai kuwa, rahotanni sun tabbatar da cewa an sallami mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen Erik ten Hag bayan ya fafata wasanni uku a gasar Bundesligar Jamus. Wannan na zuwa ne bayan da aka sallami Jose Mourinho da Ole Gunnar Solskjaer a makon da ya gabata. Rahotanni na bayyana cewa Liverpool za ta kafa tarihin ɗaukan ɗan wasa mafi tsada a tarihin gasar Premier Ingila idan har ta kammala ɗaukan ɗan wasa Alexander Isak daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United. Ana sa ran dai Alexander Isak zai zo Liverpool ne akan kuɗi fam miliyan 150. Mai tsaron raga Lammens ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United kan kuɗi fam miliyan 21. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
To madalla, an gaida Mubarak da wannan rahotannin wasannin. Kuma da rahotannin wasannin ne dai muka kawo muku ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. Sai dai kafin mu sallama da ku, ga bitar muhimman kaninsu da kuka ji tun da fari. Kun ji cewar shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya ce ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, kuma makoma ɗaya ita ce manufarsa. Yayin da aka ja kunnen matasa kan illar zaɓe domin kuɗi, ɗaya daga cikin shugabanni a Najeriya ya yi kira da a soke zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Rivers. Haka zalika mun labarto muku cewa rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bayyana cewa ta kama mutane sama da 100 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban.
Daga ƙasashen ƙetare kuwa, kun ji cewar ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya da ta ɗauki matakan gaggawa domin kare fararen hula daga faɗawa yunwa a ƙasar Sudan. Iyakacin abin da ya sauwaka kenan. Sunana Aliyu Musa Aliyu, nake cewa mu kasance lafiya.